Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mungun ciwo, babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafiya mai nisa cikin ikon Allah komai yake sauyawa. Domin duk wani faɗi tashi da Aminin Lahi yake yi yana yi ne don mahaifiyarsa a yanzu da tallafin Allah da kuma ganawar da Alhaji ya yi da shi komi na game da ci gaban sana'ar da yake yi ya burin ƙasa. A yanzu haka ya daina tura baro sai ɗan hayar wani fili da ya samu cikin kasuwa yana kasa kayansa a nan. Aikin mai amana ci gaba yake yi baya yin baya, sai gashi kullum kayan yawa suke ba kuma ya wasa da duk wani ci gaba da zai samu. Jari sosai Alhaji ya bashi da sunan rance, duk watan duniya yakan dunkuli wani abu daga ribar da ya samu ya ijiye gurin maman Haidar. Shi kansa yanzu ba zai ce ga yawan kuɗin da ya tara ba. Burinsa har kullum su kai inda buƙatarsa za ta biya. Mama kuwa kafarta sai godiya, tun suna zuwa asibiti har sun haƙura an koma yin na Hausa. Kullum yana hanyar samo mata magani, daga baya sandar da take tokarawa sai take neman zame mata matsala. Duk motsinta a gurin ƙoƙarin yin tafiya a kafar sai ta ba da alama ta buƙatuwar a huta. Shi yasa dole Aminu Lahi ya ƙara kukutawa ya siya wa mama kujerar da likita kullum yake ba da umarnin a siya mata don zamanta a kai. Shine alamun hawa wani mataki na barin kafar ta samu yadda take so. Haka wasu jama'ar suke, kuma ita kaddara ba zaɓe ba ce, kowa akwai irin wadda Allah ya ɗora masa. Wani ma idan ka kalli tasa sai ka yi tunanin shin me ya yi wa Ubangiji yake jarabtar sa da ita haka. To fa ba a nan take ba, ba kuma kowanne bawa Allah yake ɗora wa kaddara ba, sai zaɓaɓɓe wanda Allah yake gwada shi domin tabbatartuwar imanin shi. Idan bawan akwai rabo gare shi sai ku ga ya cinye duk jarabawar da Allah ya so gare shi. To fa shine ya sake faruwa, dan a yanzu haka mama ta kuma karɓar wata kaddarar da ta biyo ta hannun mungun makoci. Ya yi amfani da damar da mai gidan ya bayar gurin wulaƙanta iyalinsa, damar da sai wanda ya duba Allah shine zai taimaka domin sa. Taimako ta kowane ɓangare Isuhu yana ba su ba tare da wani tunanin mara kyau gare shi ba. Daga ɓangaren mama sai hasashen Allah ne ya turo shi cikin rayuwarsu don ya tallafa musu. Ganin hakan sai mama ta saki jiki da su ta dinga tunanin babu wata damuwa tunda ta san inda Sadiya ke zuwa. Zamowa ta yi kamar kanwar matar gidan, ta zama yar gida, komai ita ke mata, duk inda za ta je takan bar Sadiya a gidan da sunan ta kular mata da yara da kuma gida. To fa daman haka Isuhu ke so ta kowace hanya, idan Sadiya na gidan sai ya san yadda ya lalube ta. Tun yana yi da hannu domin gudun tonuwar asirinsa har ya zan bashi da fargaba da Sadiya. Kowane irin tsoro ya riga ya ɗauke mata shi, ita ma ya saba mata da abin da yake mata, har in bata gan shi ba ta ringa leƙe kenan har sai sun haɗu. A kwana a tashi ya zama idanuwan Sadiya sun fara buɗewa, amma duk da haka akwai 'yar kunya a ciki, tunda babu biye-biyen da take yi shine ya buɗe mata ƙofa kuma da shi take mu'amala. Kuɗi ko kowane abun buƙata Sadiya bata da fargaba dan tana da Isuhu. Yawo ma da take da ƙannanta yanzu ta daina saboda tsaro, ko da yaushe tana gidan matar gidan kuwa ita ma ba ta tunanin faruwar wani abun ba. Duk da wasu matan sukan ji fargabar shigowar matashiyar yarinya cikin rayuwarsu, ita ko ta ɗauke ta kamar ƙanwa ko kuma ‘yarta, har falo take zama cikin ‘ya'yanta saboda bala'i da sa abu a rai. Haka cikin yaransa da matarsa yakan san inda yayi ya matso dab inda Sadiya ke zaune ya dinga taɓa ta ba tare da kowa ya kula ba. Ranar farin ciki gare su. Rayuwa mai wuya tare da ruɗu duk da bakar wuyar da suka ci cikin tsawon shekarun da suka yi da kuɗin, hakan bai sa zuciyarsu ta ƙara karaya gurin ajiye su ba, alhali suna cikin bukatuwa gare su. Sai gashi an wayi gari ya karɓo kuɗin da ake ta ajiyar su gurin maman Haidar cikin ikon Allah sun girmama lamarin Ubangiji. Lalle idan ya yarda a yi za a yi, yau su ne da wannan ɗimbin kuɗin. Ya ce, to yanzu mama ya za mu yi gurin siyan gidan? Ita ko mama ta ce, na kashin gida. Daɗi ya baibaye ta ta ce, to ai lamarin a sauƙaƙe yake, ka je ka sanarwa da malam sai ka koma ka gaya wa Alhaji saboda kar ya ji abu daga sama, kaga kuma akwai kuɗaɗensa gurinka. Wani tunani zai iya shigarsa, idan ko ka zauna ka fayyace masa komai to abin zai zo da sauƙi. Yi jim ya ce, yanzu fa sai ya yi wani tunani a kai ko mama? Eh, zai iya yi, ai zuciya ce da shi kamar kowa, ba kuma aibu ba ne yin hakan dan akwai dukiyarsa gurinka. Dan wani tunani ya shige sa ai ba wani abu ba ne. Na ce shikenan bari in je yanzu dan ji nake yi kamar yau za a sayi gidan. Ta yi dariyar farin ciki ta ce, Da yau da koyaushe duk ɗaya ne a gurin Ubangiji. Shekarun da aka yi a baya cikin halin zaman nan yanzu ba za a ƙara ba, don haka je ka, komai ya zo ƙarshe. Yana tsugun na gaban malam yana yi masa bayani cikin girmama ƙudurar Ubangiji. Malam yake ta girgiza kansa, abin yayi matuƙar bashi mamaki, ya ce, kai yanzu kai ne ka tara kuɗin siyan gida? Ya ce, i malam, amma ba tun yanzu ba, shekaru da yawa, sai yanzu dai suka yi yawan da muke tunanin za su siyi gidan. Ya ce haka Allah yake fitar da mai kyau a cikin matacce, bari zan wa dillalai magana, daga baya zan zo gidan da kaina. Ya ce tam kenan malam, sai kuma wata alfarmar da nake nema gare ka. Ya ce ai babu wannan tsakaninmu, kai da ɗana ne kawai, ka faɗa min ina sauraron ka. Ya ce dama ina so don Allah in yi wa ubangidana bayani kar ya ji abu daga sama, ni kuma ban san yadda zan gamsar da shi ba, duba da dukiyarsa da ke tattare da ni, gudun wani tunani kar ya shige shi. Malam ya ce in kayi tunani Aminu Lahi, zuwa yaushe kake ganin zan je? Ya ce ai ko yanzu za mu iya zuwa, don yau baya fita, yana gida. Haka ya yi wa malam jagora zuwa gidan Alhaji. Kamar yadda Aminu Lahi ya ba wa malam labarin yadda ya tara kuɗinsa, haka shi ma malam yake ta ƙoƙarin fahimtar da Alhaji har sai da ya gama. Ya sha mamakin yaron, tabbas ko in haka ne Allah ne ya kawo masa tsuntsu daga sama gasasshe. Dole ko shi ma ya yi amfani da damar da Allah ya bashi ta riƙon wannan jarumin namiji mai sunan jarumai. Sai Alhaji ya ce nake ganin ai abin zai zo da sauƙi, bari in haɗa ku da dillali. Wala Allah ku samu gida a ƙasa. Haka ya yi wa wani dillali magana, cikin kankanin lokaci aka gama komai, har gidan sai da aka je aka nuna musu. Sai dai kuma wata sabuwa, kuɗin ba su kai daidai da kuɗin gidan ba. Gashi kuma gidan ya yi yadda ya kamata a samu gida yadda mamansa za ta sakata ta wala. Haka aka gama ciniki tare da cewar za su je yanzu a karɓo kuɗin daga baya, kafin su shiga zai yi ƙoƙari ya ciko ragowar. Gashi dai babu hanya wadda za ta kawo masa kuɗin cikon nan kusa, sai dai ta ɓangaren kasuwancinsa. Cikon wannan kuɗaɗen kuwa yana nufin taɓa kuɗin. Sanda aka ba wa dillali kuɗin kuwa Aminin Lahi ba ƙaramin farin ciki yayi ba, har sai da hawaye suka zubo masa. Suna ƙofar gidansa a tsaye babansa ya dawo, tun daga nesa malam ya hango shi, sai ya kalli Aminin Lahi ya ce ya kamata ka sanarwa da babanka. Ya ce malam ka rabu da shi, na fi son ya ji labari daga sama. Sai malam ya girgiza kansa ya ce yaro yaro ne. Ka dai bari a sanar masa, shine ya fi zama alheri, duk lalacewarsa mahaifinka ne, shi ma kuma zai yi farin ciki da jin hakan. Ya ce ai za mu sanar masa tunda mama ta ce lalle da shi za mu koma tunda yana aurenta. Yi ta fi ka gaskiya da son maslaha, yanzu ma kar ka ce komai, bari ka ga yadda za a yi. Ya yi daidai da karasowar baba, daman tun daga nesa yake ta kwaɗa masa harara, ya san wata ƙullalliyar ce. Malam ya mika masa hannu su gaisa, amma sai baba ya noke hannunsa ta baya ya ce lafiya. Malam ya dan murmusa fuskarsa kaɗan ya ce alheri ne yake tafa da ni idan zaka saurare ni. Bai ce komai ba sai tsayuwar da ya gyara. Malam ya koro masa bayani tiryan tiryan har sai da ya kawo masa ƙarshen zancen. Wani kunci ne ya turnike zuciyar baba, lalle ya san yaron nan da uwarsa ba sa ƙaunarsa. Da suna da wannan kuɗin ajiye yake cikin wannan halin, suna gani da jin yadda Adama kullum take tozarta shi akan kuɗin da zai bata ta ci abinci, amma suka sa kunnen uwar shegu kowa suka nuna masa, sai yanzu a zo ana cewa wai abin farin ciki ya same su, shi da gidan da za a siya ba gwara a haƙura a bashi kuɗin ba ya yi masa sabgogin da su. Ya dago ya watsa a Aminin Lahi wani mungun kallo ce ai na sani ni baka ɗauke ni uba ba, shi yasa bana sanin komai naka dan kar in cuce ka, ga mungu ko to ai ga yamin ɗin da aka yi yanzu ba shi da amfani, da sai ku bari kawai in ga kuna barin gidan, ni dai ni ne garkuwar ku, waɗanda dangin su ma ba sa ƙaunar su, to daga ranar mai kama da ta yau kar in ƙara ganin ƙafarka cikin gidan nan kai da uwarka. Zan nuna muku ranar da nake da ita gare ku, kai kuma malam zaka sha mamaki, ban san me na yi maka ba, baka ƙaunata, yanzu ka san da maganar kuɗin nan ka sanar min, amma kai sai yanzu zaka kwaso jiki kana min wani bayani wanda ba zan gamsu da shi ba. Shi malam ma rasa me zai ce wa baba ya sai ya hau kame kame da nuna masa ba abin da yake tunani ba ne. Shi ko baba ta ɓangaren sa har wani mungun tunani ya gama shigarsa, sai ya nutsu ya ci gaba da sauraron malam wanda yake ƙoƙarin sai ya fahimta, sai ya kwantar da kai kamar yadda har yana tambayar gurin wanda za a sayi gidan. Murmushi yayi wanda ba za ka tantance ko na menene ba, ya shige gida ya bar malam da Aminin Lahi tsaye sun rasa abin cewa. Yana shiga gidan ɗakin mama ya shige, ko kallon Adama bai yi ba, wacce take ta hura hanci a ƙoƙarinta na nuna fushin barinta da yunwa da yayi. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, har yana cewa wallahi idan kin ga kun koma gidan da za ku siya da zama, kin sa munafikin ɗanki ya ce ni ya siya wa gida baki ba.
Kuma sai ya kirawo munafikin da ke ɗaure muku Kwankwaso ya kafa shaida, don na ga idanunsa kam suke nema yake yayi fito na fito da ni. Wannan masifa da me ta yi kama? Wai shin me na tsare maka? Ni dan fa matarka ce, ka dinga yi min wulakanci a gaban kowa tunda ba kai ya ce ya siyawa ba, ai sai ka yi shiru. Wata ran zai ce kai ma ya siya maka, kuma gidan nan ba kuɗin sa ma bai kai ba, babu kuma kuɗin cikon. In ma an cika ba fa mu kaɗai za mu koma ba, har da kai da matanka. Haba, ka bari ka ga ƙarshen abin mana. Ke kika santa, tunda kin san har da mu za a koma, to na me kika munafunce ni? To da sake ko ki sa ɗan ke ce ni ya siya wa gida, ko kuma ki ga abin da zai biyo baya. Komi akan idansa aka yi, baya son wannan batancin da cin mutuncin da baba ke wa Umma. Idanuwanta ya kalla ya ga sun kada sun yi jajir, sai wani umarni da take bashi da ido yi kamar bai gane ba, har sai da ta ce, "Aminullahi, ka juya ka kalli babanka ka ce shi ka siya wa gida." Ya yi shiru domin bin umarnin daidai yake da tarwatsewar komi. Ya ce, "Mama ɗakin ta ce ka bi umarni na ce." Shi ko baban yana tsaye kamar gunki, ya watsa masa kallo ya ce, "Baka ji me ta ce ba? To zan sake tuna maka, na ce ka tattara kayanka ka bar min gida. In ko ba haka ba abin da take cewa ba, to zan tsine maka tsinuwa mafi muni tare da muguwar addu'a." Idan sai fara zubar da ruwa, ya kalli baban ya ce, "Na siya maka." Aiko sai baba ya hau washe baki, jiki na rawa, ya juya ya bar ɗakin. Aminu Lahi ya kifa kansa jikin mama ya fashe da kuka ya ce, "Wai sai yaushe, sai yaushe baba zai gane cutar da mu yake? Ina mai tabbatar miki wani abu zai faru, wani abu sai ya biyo baya, ki yi min addu'a kada zuciyata ta tarwatse. Ina kin gara a ce ban san shi ba, na san baya son mu ne muka yi masa, wayyo Allah na." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.